Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da muka yi tsokaci akan bambance-bambancen da ake samu tsakanin gwamnatocin da suka gabata a Najeriya da kuma gwamnati da ke ci a yanzu. Haka kuma za mu dubi nasarorin da gwamnati yanzu take samu idan aka kwatanta da gwamnatocin baya, musamman akan matsalolin da suka shafi tattalin arzikin ƙasa, yaƙi da cin hanci da rashawa, matsalolin tsaro, matsalolin mulki da dai sauran muradu na kawo ci gaba ga al'ummar Najeriya da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta. Shin waɗannan ƙalubalen da ake fuskanta za a samu mafita a kansu kuwa? Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ita ce ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon da sauraron mu wannan shiri na Canji Daga Gidan Kowa. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shirin, mun samu bakuncin Farfesa Tukur Muhammad Baba, babban jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar nan ta tuntuɓa ta ACF, wanda tare ne da shi za mu yi awa ɗaya muna tsokaci akan waɗannan bayanan da na gabatar muku. Profesa, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa.
Jama'a, salamu alaikum. Na yi godiya da gayyatar da ka mini.
Kafin shirin ya ɗora, sai a dakace mu.
Don fahimtar fari da baki.
A tsarin mulki da siyasa.
Warwarar zaren abawa.
Fiɗa da li'irabi.
Yi wa kowace tufka hanci.
Karya ko kwanar mafita.
Da zazzago furicin bayani.
Na ƙaulin gaskiya.
Ba garwaita ko gamin gambizar ƙarya.
Gaskiya ziryan.
Kuma tsagwaranta a cikin shirin Idon Mikiya na kumallon safe.
Zai ke zuwa muku.
A gidajen rediyon Kano, Sokoto, Kebbi, da birnin tarayya Abuja a kowace safiya.
Vision FM. Kaduna, Gombe, Katsina
To madalla, shirin Canji Daga Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Profesa Tukur Baba, sha'anin tsaro ya ci gaba da kasancewa babban matsala shekaru kusan 15 da suka wuce a Najeriya. Kusan kowace gwamnati tana zuwa da burin cewa za ta tunkari matsalar nan ta tsaro, amma a wayi gari kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba, duk da maƙudan biliyoyin naira da dala da ake kashewa gurin ƙarfafa jami'an tsaro da kuma samar da tsaro nan a ƙasa, amma har yanzu dai da walakin goro a miya. Gwamnatin Shugaba Buhari ta yi nata hoɓɓasa, ta Goodluck Jonathan, inda nan ne matsalar ma ta kunno kai har ta fara ƙarfi, ya nashi ƙoƙari, amma har yanzu sai a ce gara bara da bana. Kuma kuɗaɗen da ake kashewa kusan kowace shekara ƙarawa kasafin kuɗin Najeriya ake a samar da tsaro, wato ɓangaren tsaro. Amma kuma ba a ga canji a zahirin da ya daidai da kuɗaɗen da ake kashe ma ɓangaren tsaron ba. Me yasa a ganinka ba a samu wani cikakke ko ingantaccen bambanci tsakanin da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu take gudanar da sha'anin tsaro da in aka kwatanta da gwamnatin baya, ko ta Buhari ko ta Jonathan?
Yauwa, kamar yadda ka ce, ga dukkanin alama kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. In ka tambaye ni a taƙaice me yasa haka, zan ce ma kamar an yi harama ne, an tada kabbarar harama, amma ba a shiga yin sallar ba. To ka san kuma niyya da ƙuduri daban ne da aiwatarwa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ni a ra'ayina, kamar yadda ka ce, sai ƙara kuɗaɗe ake yi, sai daɗa tura kuɗaɗe ake yi. In ka duba wannan, shi ma kansa matsala ne. Maimakon a bi diddigin abin, kai ne gaɓoɓinka na ciwo, sai kawai ka samu mastaleta ko sabon Rob, kana ta shafawa, kana ta shafawa, kwalba guda, kwalba biyu, kwalba uku, duk ana ɗan samun sauƙi, amma dai yana nan. Me yasa? Don ba a bi diddigin me ya kawo wannan ba. Shi inda kake shafawa ba nan matsalar take ba, matsalar na cikin ƙashi.
Ko ma a ce cikin ɓargo ko abin da haka ko jijiya haka. To in ba an bi ummul aba'isan abin ba, ba za a yi ba. Na ɗaya kenan. Kamar yadda na ce, abu kuma da yawa in dai ana ta sa kuɗin nan ba a ganin abin nan, abin nan ne da Bahaushe ke cewa in dambu ya yi yawa Baya jin mai.
baya jin mai.
Ko kuma abin da ɗan kama ya ce, in banza ta yi yawa tana sa zawo. To, akwai cin hanci da rashawa, ɗaya daga cikin manya-manyan abin da ke mai da ƙasar nan baya. Ai ko shi ta'addancin nan da muke samu da aikin 'yan ta'adda, in ka duba duk a ƙarƙashin abin, shi ginshiƙin abin cin hanci da rashawa na ɗaya kenan. Na biyu kuma rashin adalci wajen shari'a. In ka duba abin, in ka ɗauke shi a dunƙule tun daga farko har ƙarshe. So, in ka samu irin wannan abin, hankalin kowa ya koma kan kuɗi. Amma zama 'yan ta'addan kenan ai. Akwai 'yan ta'adda a daji, akwai 'yan ta'adda a cikin gari, akwai 'yan ta'adda a majalisu, akwai 'yan ta'adda a ma'aikatun gwamnati, akwai su ko ta ina, akwai su local government, akwai su jiha. Su dai suna nan tare ne da biro, ina jin da alƙalami, ina jin ka san waƙoƙin Gambo. Ai Gambo ya ce akwai ɓarayi iri-iri. Shi ɗan boko in ya ɗauki biro da ya zana ya ce miliyoyi sun ɓata. So ba wai kuma ina so na ƙasƙantar da abin ba ne, ina so ne na nuna maka cewa wannan ƙudurin ya fi ƙarfin a ce a sa masa kuɗi kawai. In kullum kana da matsala a gida, da an tambaye ka ya ne, ana son 5,000 ka ba da. An ga kana badawan, gobe za a ce an gyara amma fa bai yi sosai ba, ka kawo 15,000. In har an ga kana badawa, kai da kake badawan kai ma ka san akwai naka a ciki. Cikin 15 da aka ba da nan an fi ajiye maka 5,000 da sauransu. Abin ba zai yi ba. Don abin da nake faɗa a taƙaice shine don kuɗin da ake sawa abin, akwai mutane da yawa da ke amfana da wannan abin. Na ɗaya kenan. Ba rashin ƙwarewa ba ne na jami'an tsaronmu. Jami'an tsaronmu sun je duk duniya, sun je Congo, sun je Lebanon, sun je Haiti, sun je Liberia, sun je Sierra Leone. Ba inda ba su je ba, ba kuma inda ba su je ba, ba su dawo da labari mai daɗi ba. To ba yadda za a ce sun yi wancan su zo nan ƙasan su kasa yi. Na uku, siyasa aka mai da abin. Kuma siyasan ne, me amfanin siyasa? A biya wa mutane buƙata. Don haka siyasan ne, amma ba siyasa ba ne matsalar. Juya akalar siyasan da aka yi. Siyasa ya dawo ba wai don a yi wa mutane aiki ba ne, don su masu aikin su amfana. To abin da yana da yawa kamar dafa duka ne. Abubuwa da yawa, duk daɗin dafa duka, ba wani abu guda da ake sawa da zaka ce shi kawo daɗi, sai ka haɗa su duka a dunƙule in kana so ka san me ake yi.
Me yasa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kuɗaɗen samar da tsaro ga jami'an tsaro na Najeriya, amma ba a ga bambanci tsakanin abin da gwamnatinsa ta samu na farfaɗowa da sha'anin tsaro a Najeriya idan aka auna da yadda ya gaji Najeriya hannun Buhari ba?
Yawwa, abu biyu ne. Na yi maganan sa kuɗi. In ka ɗauka kai kuɗi, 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 kuɗi shine. Akwai kuma abu biyu. Su jami'an tsaro, zan ce manyan jami'an tsaro da ake naɗawa. Na sha faɗa a kafafen watsa labarai da yawa. Ba wai a canza mutum ba ne, yau a ɗauki Musa, gobe a kawo Sani, jibi a kawo Tukur. In kai haka kana abu guda ne, kana tsaye ne kana ta ɗaga ƙafa ka ɗaga ɗaya. Ban taɓa ji an cewa wani sabon jami'in tsaro ko ɗan sanda ko soja ko civil defense da sauransu, ban taɓa ji an ce masa daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci muna so mu ga abin da ka yi.
Wato ba a ba su wa'adi.
Ba a ba su wa'adi. Wa'adin ga da ake ba wa 'yan custom, a ce zuwa ƙarshen shekara muna so ku tara mana triliyan 1. Su kuma suna fitowa lokaci-lokaci su ce mana ai ana wata 9 ma mun tara fiye da haka. Ban taɓa ji an faɗa wani hafsan hafsoshi, shugaban soja, shugaban 'yan sandan sama da shugaban ƙasa ko kuma 'yan sanda a ce masa wannan mutum mai suna Bello Turji ya addabi mutane a Zamfara, Kacalla ko kuma Ado Aleru ya hana mutanen cahe ko abin nan jin daɗi. Don haka muna so ka kawo mana shi ko gawansa ko a kawo shi a cikin igiya, abin nan yadda suke ɗaukan mutane. An kasa zuwa a ɗauke su. Mutane kuma ba wai ba san inda suke ba. Duk wani basarake daga mai unguwa har sarki mai daraja ta ɗaya, duk in ka bi ƙasa ta yi za ka samu ya san ko ina. Amma ba da labari ne, amfani da shi, ana tara asirin labaran asiri da sauransu. Me ba a yi? An kasa samu. Amma na biyu kuma shine niyya. Da aka tashi ɗauko yara a Oyo, ai yau kahin na zo nan na karanta, ɗaya daga cikin wanda aka kama ya ce a'a, ba wai an matsa musu ba ne, su da kansu suka sake mu, don an fi so musu ta wani hanya, su ma an kama nasu suka sake mu. Don haka waton tsarin namu na tsaro kawai ne mun ɗauke shi a ce a'a, kuɗi ya isa, a'a, za mu naɗa wani. Na biyu kuma, na kuma zan ci gaba da wannan, akwai kuma da muna ɗaukan riga na daraja mu sa wa ɗan ta'adda. Maimakon a kira shi ɗan ta'adda, sai a ce Bafulatani ne, sai a ce ɗan Munci ne, sai a ce wane ne wane ne. In ka duba, gwamnan Katsina ya taɓa fitowa ya faɗa, ya ce ba wadda baya ciki, wannan ba ƙage ba ne a kafafen watsa labarai. Ya ce akwai jami'an gwamnati, akwai jami'an tsaro, akwai jami'an asibiti da sauransu. Mu kuma a bincike mu mun taɓa samu, ko a cikin gari za ka samu akwai masu gyaran mashin suna zuwa daji suna mutanen nan gyara. Akwai ana kai musu mata, ko mata na kai kansu. So abin ya zama tsiro ne a cikin jama'a, kaman ya sunansa tsiron nan, abin da mai wuyan mutuwa, in ba ka tono shi ga tushensa ba, duk yadda ka yanke kansa zai sake bulla. Yana nan kamar da yadda ake faɗa, an kashe maciji ba a sare kai ne ba.
To, ka ambato magana yaran nan na Oyo su sama da 40 da malaman da aka sata. Cikin kwanaki 51 an kuɓutar da su ba tare da an biya diya ba. Amma kuma ba mu san irin miliyoyi da gwamnati ta kashe wurin baiwa jami'an tsaro kayan aikin da suka gudanar da wannan aikin ba aka je samu wannan nasara. An yi murna ƙwarai a cikin Najeriya, amma na ji ACF tana gaba-gaba a jerin ƙungiyoyin da ke cewa an yi hamdala an kuɓutar da wannan yaran. To amma ina yaran Maiduguri?
Ina yaran Kwara?
Akwai yaran Kwara sama da 100 da kaza.
Haka, ina nan Kaduna?
Wanda duk an kama su kafin waɗannan yaran na Oyo.
Kwarai.
Kuma har yanzu suna riƙe.
Har yanzu suna Shin ba mu ji an yi wani ƙuƙasa ba.
To me ke faruwa, me kuke yi, ko me yasa kake ganin an kuɓutar da wayancan yaran na Oyo amma na sauran ɓangarorin Najeriya ɗaruruwan su ba a fito da su ba?
To, kamar yadda ƙungiyar Tuntuɓa ta faɗa cewa muna musu murna. A duk wani abin da za a yi ya kasance sun dawo da rayuwa na da a musu. To amma muna tuni, mu muna yi wa gwamnati kyakkyawan fata, amma da yake ba a fito an gaya mana ta yaya aka samu nasara wancan, waɗancan kuma da suka rigaya har yanzu. Mun ƙi mu ce to abin da ake faɗa cewa don su 'yan kudu maso yamma ne, ko kuma abin da ba mu so faɗa ce don Yarabawa ne, kamar shugaban ƙasa aka musu haka. Ba mu so mu faɗi haka ba. Cewa muka yi, to mun ga abin da ya samu, an samu wannan, mun musu murna, mun yi wa gwamnati murna, mun jinjina mata. To amma sauran fa, su ba su da uwa bakin murhu? Ba mu so mu yi irin wannan tunani. Kamar yadda na ce, kullum muna yi wa gwamnati fatan alheri, muna yi wa jami'an tsaron mu fatan alheri. In ma wancan na Oyo ya nuna an fito da wani hanya ne, muna murna da wannan. Ai dama kullum abin da muke faɗa, abin da ake yi da can a bari mu sake salo. To tun da muka yi wannan magana, labari ya fito cewa eh, ai an musu ne su ma. To kuma ka san an ce kuturu baya abin nan, in kowa ya ci ladan kuturu zai masa aski. To in haka ne, lalle za mu tambaya, muna da yancin mu tambaya don me waɗannan kuma suna zuciyarmu. Duk da muna yi wa gwamnati fatan alheri, muna mata tuni. To kuma abin mamaki, abin takaici, har yanzu gwamnati bata fito ta ce komi ba. Don haka bai zai hana irin waɗannan tunani ba. Ka gane ko? Ko da baka da niyyar yin haka, ka fito ka yi wa mutane bayani ma, alhamdulillah. Amma ya kasance kana mulki, Ka baka nuna cewa kai kana da wani buƙata na ka fito ka yi wa jama'a bayani ba, yana daɗa ɓata rashin yadda da mutane ke yi wa gwamnati da ƙudurin gwamnati da duk wani yunkuri da ta yi.
To ai dama yanzu wasu da dama al'ummar Najeriya ma suna kuka ne da shugabannin Arewa, 'yan siyasar Arewa, ku dattawan Arewa, cewa duk lalurar da ke faruwa cikin Arewa laifinku ne, don ku ne ba ku matsin lambar da 'yan kudu ɗin suke yi wa shugabancin Najeriya domin a biya musu bukatunsu.
Kwarai da gaske.
An rena Arewa ne saboda Arewar ba ta kusan kataɓus, kamar ta zama hoto, ta zama magen barira, sai dai ta haushi, amma an rena ta, ba a ganin kimata.
Yawa.
Shin wannan me zai hana a ce a wayi gari shugabannin Arewa da gwamnoni da 'yan siyasa da malaman addini da masu faɗa aji da ƙungiyoyi irin naku, ku yi ruwa ku yi tsaki wurin matsawa shugaba Bola Ahmed Tinubu lamba da jami'an tsaro cewa su yi abin da ya dace, domin ba za ku yadda a ci gaba da yin haka, ana yin abubuwa ana nuna muku bambanci, ana ƙasƙantar da ku a gaban al'umma ku wanda su ma sun yi zaɓe ga gwamnatin fiye da wa'ancan da ake ganin kamar ana fifita su?
Ba shakka, amma in ka ce dattawan Arewa, zan ce ba dattawa ba, a ɗauki a ce magabata da kuma shugabanni. Shugabannin nan kuma muna nan daki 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 ne.
Me yasa ba su abincin dattawa?
To a ce dattawan, ka san shi ba Bahaushe nake ba, Hausan lallaɓawa nake yi. Shi ba kowa ake kira dattijo ba, ba tsufa ba ne. Za ka samu yaro ƙarami da tunaninsa da halayensa dattijo ne, hali ake bi. To, na ɗaya kenan.
Da dattawan da manyan da tsofaffin
A'a, shi ne nake so, ba a so a yi haka. Ba na so a maida abin riga ba wuya ko kuma wando mai wandon roba mai tumazagin. Shugabannin ana daki-daki ne. In ka tambaye ni zan ce ma gaskiya ne. A barin komar da kai baya. Ai lokacin basasan Najeriya, marigayi Alhaji Dr. Mamman Shata ya yi magana. Ya ce ana so a taɓa mu 'yan Arewa, amma ana tsoron manyan mutane. Ga lokacin gaskiya muna da shugabanni da, bari kuma sake koma ma wajen Mamman Shata, da suke ɓauna mai horo da ido. Muna da su, ko da ba su yi magana ba, in an gan su waje ko suka yunkura, duk ƙasa tana girgiza. Amma yanzu ba mu da su. Ba wai ba mu da su ba ne, akwai su, amma wasu abubuwa sun shigo. Kaga yanzu wa za a ji tsoro a Arewa, tunda ba kuma su kadai ba ne. Daki-dakin shugabancin nan namu an shiga, son kai ya shigo, kuɗi ya shigo, da kuma halin ko oho. To don haka, kamar yadda na ce ma, kar ka ɗauki riga ba wuya ka sa wa kowa. Akwai wanda ya kamata su yi magana. Saboda Allah, yanzu duk abubuwan da ake mu mutanen Arewa muke korafi. Ko da aka ɗauko yaran Oyo aka kwato su, an je majalisa, an aika musu maƙudan kuɗi. Su waye ke majalisar nan?
Miliyan 50 aka tura musu.
Miliyan 50.
Aka ce kowane iyali da suka rasa wani nasu miliyan 10 goma.
Miliyan 50.
Kowa miliyan 10 goma, su biyar ne, miliyan 50.
Yawa, suwaye suka yi majalisan ƙasa? Suwa suke da rinjaya a majalisan ƙasa? Yan Arewa. Kaji sun yi magana? Kaji wani ya kawo maganan yan Borno, ya kawo maganan Kwara, ya kawo maganan Zamfara? Kaji wani ya yi magana? Bai ba. Su ya kamata, ba wai kawai suna da izini, suna da iko, suna da hali na cewa a kira shugaban ƙasa, shugaba Bola Tinubu. Lokacin Obasanjo da ya nuna har zai yi wa majalisa, Gali Na'Abba da sauransu zare masa ido suka yi, duk da zafin kaifinsa ya ja baya. Kaji ana irin wannan yanzu? Babu. Sannan mu koma ƙungiyoyi na yau da kullum, ba kaman ƙungiya ta baya kuma ina ce ba mu da laifi ba, muna da shi, muna surutai. Bari in gaya maka, har wani ma ya bugo min waya, ya ba ku ce komai ban ce me za mu ce? Za mu zauna ne sai magana kawai za mu yi ta yi, sai korafi za mu yi ta yi, shi kenan? Wanda ya kamata suna da iko ba su ce komi ba, in mun fito su ce ba a san mu ba. Suna da kuɗi, suna da iko, suna da hatsi da suke watsa wa mutane. In mun yi wasa har jifan mu za su sa a yi, ka gane? Don haka In ka ɗauki waɗannan ƙungiyoyi, ai akwai ƙungiyoyi da yawa, kamar ƙungiyoyi na su Professor Jibrin Jibo Ibrahim, su Professor Jega, su Professor Kuna, kwanan nan sun fito sun yi magana. To amma wa ke jin su? To amma suna da haƙƙi, ba mai cewa nan da shekara 5 ba su ce komi ba, sun ce komi. Amma me yasa bai yi tasiri ba? Don wanda ya kamata su yi magana su ba su yi ba, sun ɗauki abin da na yin gum, wai malam ya ci shirwa. In ka fahimci abin da gum kake ji, malam ya ci shirwa, magana ne a dunkule. Malaman addini suna da shi. Kuma zan fito in gaya maka, wadda suka zo shekara 4 da suka wuce, 3 da suka ce mana mu yi Muslim Muslim ticket, ina suke? Mena abin da menene fa'idan abin da aka ji maganan su aka yi? Ka gane? So irin wannan abin zan koma abin da na gaya ma da baya cewa dafa duka ne fa. To amma in an zo maganan shugabannin arewa, ya kamata a bambanta wa ya kamata ya yi magana da sauransu. Yanzu a ce ciyaman na ƙungiyar tuntuɓa, Mike Mamman Usman ya yi magana, wa zai ji? Amma a ce a samu wani babban basarake ko babban malami da ya yi magana, dubban mutane za su ji shi. Kwanan nan wani basarake ya yi magana a jihar Kebbi, da yake a bainar jama'a ne, Sarkin Argungu ya yi magana cewa ga abin da ya kamata, mutane bai kamata ku bari a zo ana ɗaukan ku ana ci muku mutunci ba. Tun da ya magana, wa ya sake magana a cikin rukunin sarakuna? In wani ya yi, ni ban ji ba. Watakila wasunsu suna yi ne a bayan fage, amma yanzu abin da ake mana bayan fage ake mana ko a bainar jama'a? Ana yi ne na ture ma hanci. Ba sakwace ce ma kowa mare ka dole ya yi don karama ne. Ka gane ko? To in ma sun kau da kai ne, again Bahaushe ya ce kowa kau da kai ya gani. To wa ke kau da
kai? Kana ganin mu ɗora ma gwamnoni laifin nan ko 'yan majalisa, cewar saboda su ke faɗa a ji, suke da iko, suke da ƙarfi, suke da siyasa a hannunsu?
Shi ne 'yan majalisa Su ma gwamnonin da shi yasa na bi ai da na ce 'yan majalisa, watakila ban ci gaba ba, har da gwamnoni, kai tun kansila har abin nan 'yan majalisan jiha, ya zo gwamnoni, ya zo 'yan kuma abin nan su majalisan ƙasa. Ai ka fito ka yi magana ma. Yanzu me muke ji? Shekara guda da ya wuce na banda wa ya bar wannan jam'iyya ya koma jam'iyya mai ci yanzu, ba mu san komai ba. Yanzu kusan ina jin a cikin gwamnoni 36 a ƙasar nan, party shi shugaba, zan ce ma ba zan ce ma jam'iyya ba, zan ce shugaba Tinubu yana da tabbas na 31 a cikinsu. A jiha jihohi 19 a arewa, ban san wanda bai bi shi ba. Siyasan da aka sa Sai gwamnan Bauchi.
Sai gwamnan Bauchi ko?
A cikin 19, 18 duk sun bi shi, da wanda suke jam'iyyarsa da wanda ba su nan duk sun bi shi. To amma ba mu ji kowa ya yi magana ba. Menene abin nan? Abin da muke ji shine a mutumin nan ya yi arewa. Wani ma wanda ba gwamnan ba ya fito ya ce ai tun da ma aka kafa ƙasar nan ba da ya taɓa yi wa arewa adalci ya kawo mata ci gaba kamar wannan abin nan, ba tare da an gaya mana me aka yi ba. Amma dai da gwamnoni ciki, gwamnoni suka haɗa baki suka ce ba su yarda ba, duk ba da zai, amma an bar mulki an koma siyasa.
Yanzu za a iya cewa bambancin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu shine ta janye kowa ko mafi yawan masu faɗa a ji a siyasance a cikin Najeriya fiye da yadda Buhari ya yi ƙarfi ko Goodluck Ebele Jonathan ya yi manufofin shi na mulki.
Eh, abin da muke gani kenan zahiri, ba kuma wanda abin da za hujja da za mu wuce ya wuce abin da muke gani zahiri. Ka je wani jiha ne ba a ɗauke mutane ba, jawo jama'a ba, an kawo su, ku zo mu yi, ku zo mu yi tare, ku yi meye ne? Shin neman cin zaɓe? Me yake faruwa kafin a je ga cin zaɓe? Me yake faruwa? An kai fa wani lokaci yanzu da yawa ina jin mutane suna ce ba za a yi ma zaɓen ba, in ma an yi aikin banza aka yi. Shine Bature ke kira voter apathy. Da yawa za su zauna gida su ce ba za mu yi ba. Duk wani yunkuri na gwamnati da muka gani ana yi ne don zaɓen nan ya zama na bogi ne kawai. Da kun da kun so abin da zai faru kenan. Gwamnoni na iya magana. Ai an yi lokacin da gwamnoni su kansa, shi kansa marigayi Buhari, ai akwai gwamnoni da suka kalubalance shi. Shi kansa Bola Ahmed Tinubu yana gwamnan Lagos, bai kalubalanci shugaban ƙasa ba har Obasanjo Ya yi mulki har ya fita, ba su shiri da Tinubu. Tinubu bai taba zama da shi ba. Kullum ana yi, yanzu kana jin wani gwamna na yi? Babu. Shi kansa da yawa wani zai da a masa, ga dukkanin alama bai zai bari ba. To amma ya zauna ya yi, kuma duk yadda Obasanjo ya yi da shi, ba yadda dole Obasanjo ya bar shi har Allah ya kawo shi inda yake yanzu. Amma sai muka lura cewa shi abin da yi wa wani fa baya so a masa. A'a.
To amma ba laifinsa ba ne, laifin su 'yan siyasa ne, wakilan arewa, shugabannin arewa da ba su iya tinkara su kalubalance shi, su ce ba su yarda ba. Amma ka manta maganar haraji da aka kakabo shi da yawa, kuma ake ganin a lokacin zai cutar da waɗansu gwamnatocin. A haka sun yi tsaye tsayin daka suka kalubalance abin, kuma dole sai da aka zo aka juya aka gyara.
A'a, ba su yi kalubalancin nan da abin nan ba, ba su yi nisa ba, sun fara magana aka sa su kai shiru. Zan gaya maka, ƙungiyar tuntuɓa namu na arewa muka haɗa sanannu su mana nazari na dokokin da na haraji guda huɗu da aka kawo. Aka zo aka ba da shawara, ga abin nan yadda yake, ga abin nan yadda yake. Ko takaitawa ma shafi guda 40 ne, takaita abin da muka gani muka ba da shawara. Aka zo aka ce ya yawa. Ni kaina ina ɗaya daga cikin mutane da muka zauna muka mai da shi shafi 2. To ina tabbatar maka da cewa kashi 80 a cikin 100 na abin da aka yi don abin da ƙungiyarmu ta ce ne. Gashi kuma a rubuce, ba wani abin nan ba ne, muna da shi. Don haka ba za a ce dukka dattawan arewa kowa ya yi shiru ba, a'a, mun yi wannan. Ni ban san wani ƙungiya da ta yi huɓɓasa irin namu ba. 'Yan majalisa da yawa na gaya ma suka ce ai su ba su san ma haka abin yake ba. To amma an zo ne yanzu aikin majalisa ma wani abu fa dare ɗaya ake yi. Ko da aka fito aka ce za a yi canji ga abin nan na bautan na hidimar ƙasa, ba ji wani gwamna ya yi magana ba. Kuma wannan abin muna ganin cutar da mu zai yi, amma kowa ya yi shiru. Kamar yadda na ce maka, za ka yi ne wata mun je wani lokacin da magana ma sai ka ji to wa zai ji ne wanda ya kamata da sun yi magana za a abin nan. To amma ka san yanzu kamar yadda dai mutane ke gani, bawan Allah nan yana da abin badawa. Ka san shi kuma ko a abin nan bakin magana, mai badawa shi ke hannunsa na sama, kai mai ansa kanun hannunka na ƙasa ne. Ai kaga ko addu'a za mu yi Allah ɗaga hannu muke yi ya ba mu. To wanda yake da abin badawa ya ba da, ai shikenan sai a yi shiru ko. Ban ce haka din ba ne, amma ina gaya ma ɗaya daga cikin abin da mutane ke gani ne, don ban da hujja in ce wane ya karɓa wane bai karɓa ba, ko na gani an ba da ko ban gani ba. Ina gaya maka tunanin mutane ne yadda muke magana na yau da kullum nake abin nan. To in ba haka ba ne, to a nuna mana daban.
To amma shugaba Bola Ahmed Tinubu bai binciki hafsoshin tsaronsa ko ya binciki kuɗaɗen da yake ba su ba. Hasali ma da aka tambaye shi ya yi bincike, ya ce shi ba zai binciki jami'an tsaro ba domin suna aikin su bisa ga gaskiya da adalci, kuma suna sadaukar da rayuwarsu suna yi wa ƙasa hidima ne. Amma shi shugaba Muhammadu Buhari ya binciki su tsohin hafsoshin da ya gada, kuma an ga a lokacin irin badakalar da aka bankaɗo da kuma da aka rufa-rufa aka kwanta akan ta, ba a ci gaba da bayyana abubuwan da suke ɓoye ba. Ashe ta bayyana cewar gwamnatocin farar hula na Najeriya ba su iya bincikar zarge-zargen badakalar cin hanci da rashawa da ake wa sojoji ko sauran jami'an tsaro, saboda wataƙila suna tsoron kujerunsu ne ko?
A ban yi tsammani ba su da shi ba, doka ta ba su komi. Ai ba sai shugaban ƙasa ya yi bincike ba, akwai hukumomin gwamnati da aka yi suna tsarin mulki na su yi wannan bincike.
Amma za su yi binciken da shugaban ƙasa bai yarda ba.
Tsaya to, yanzu mai gida ya ce ya naɗa wanda zai bincike, zai bincike shi. Na ɗaya kenan. Su majalisan ƙasa da majalisu na jihohi, kai har da majalisun local government, suna iya binciken chairman na local government, suna iya binciken gwamna, suna kuma na ƙasa suna iya binciken shugaban ƙasa kansa. Kamar yadda na gaya maka, lokacin Obasanjo majalisa ta nuna masa cewa ita tana da nata ‘yanci kuma za ta yi. Lokacin Bukola Saraki majalisa ta ƙalubalanci shugaban ƙasa Buhari. To mu dawo kan Tinubu, ya ce bai zai yi ba, Me kake so in ce? Ya ce bai zai yi ba. Mai abin ya ce bai zai yi ba.
Amma Shi na da iko ya hana ƙasa ta bincike kuɗaɗen da ta ba jami'an ta hada ofishin su idan aka ga dama?
yana da nasa dalili. Bai da iko, amma wadda aka ba doka ta ba su daman su yaka ba su yi. Ko da kwanan nan a majalisar ƙasa aka ce a gayyato shi, ai a cikin majalisar wasu suka ce sam. A duba abin da ya faru a kamfanin mai na ƙasa, shi shugaban majalisa cewa ya za a ba wa Najeriya kunya, don haka ba za a yi ba. So don haka ka zauna ne kai ka kai ƙara wajen ɗan sanda. Ɗan sanda ya ce, kai, ba na so na ji bakinka, kana so ka gaya wa duniya cewa ba na aiki na. Kuma yana riƙe da bindiga, yana riƙe da ankwa, ya sa rigan sarki. Sai ka ci gaba ka ce sai ya bincike ka. Kuma ba mutane a wajen. Wutan ma da na kyamara yana iya kashewa. Ya za ka yi? Mun taɓa wani bincike a arewa maso yamma na al'adan ba da cin hanci da rashawa. Ba wai tambayar mutane suka yi ba, muka yi ba, kana ba da, kana an taɓa tambayan, za mu ce a'a, al'adu ne. Mu ce yanzu ka yi laifi, za a ci ka taron 100,000. DPO ko police ko custom ya ce maka to ka ba da 50,000, zan bar magana. Sai muka tambayi mutane, za ka ba da? In ka ce eh za ka ba da, to kaga mun fara ganin tushen cin hanci da rashawa. Kana iya faɗa kai ma ka ce za ka ba da a bari? Eh, to kai ma kana ciki. In an ba da, za ka ba da, kana ciki. In ka ansa, kana ciki. Don haka cin hanci da rashawa ya zama wani al'ada ne a jikin mutane, ya zama abin da muke kira organic, tsiro ne a cikin mutum, ba kuma mutum ɗaya ke yi ba. To, wanda ya kamata su yi wannan abin ba su yi, wanda ya kamata su sa mai kafa su ce ba za su yi ba, hasali ma za su bi. Yanzu mun ji labari cewa shi kansa dokan da za a kawo na 'yan sandan jiha, ai majalisan wakilai suna da nasu, ko da suka ji dodo zai kawo nasu, zai kawo nasa, me suka ce? Sun watsar da nasu, za su bi nasa. To wani dattijo zai yi magana? Kuma kamar yadda na ce maka, kwadayi fa ya shigo. In ka fada kwadayi da wulakanci, in kuma kai kwadayin ka samu, in baka son wulakanci to kai gum, ka zama kurma, ka zama bebe. In an zo ka ce babu, shikenan.
Wato dai kana ganin wato majalisar ta tsunduma ta ruɓe, ba ta iya wani kataɓus, ba ta iya ƙalubalantar komai, duk abin da ake so a fadar gwamnati abin da take yi kenan. Wanda kamar wannan shine karo na farko watakila da aka samu majalisa ta kasance haka kusan kacokan, ba mai ɗaga murya, ba mai ƙalubalantar komai sai abin da shugaban ƙasa ya ce yana so. Ko da yake an ɗan kwatanta lokacin Buhari, lokacin da Ahmed
An kwatanta ko wannan ɗin ma ai mun ga wani abin mamaki. A shekara ɗaya kuma na biyu da shugaban ƙasa ya kai kasafin kuɗi, ba a yi zaɓe ba, ba fara shirin zaɓe ba, ya ce wa 'yan majalisa dukkan ku za ku dawo. Suka yi murna.
Amma da tuntuɓen baki ne ko?
So biyu, ba so ɗaya yawan nan ba.
Da farko
sannan ba mu yanzu ma ai wasu sun fara magana a cikinsu, suna abin da ya kamata, amma abin mamaki sai alkawarin da aka musu ne aka gabe zai ba sun su da yawa suka fara magana. To ya fi dai babu, kaɗan kaɗan wai ya fi kaɗan, in ji mawaki ko? Ka gane? So ba zan ce ba za su yi ba, amma abin da zan gaya maka, mu dai abin da muka gani zuwa yanzu ba a yi ba, ko ba za a yi ba, Allahu alamu, Allah shi ya san gaibu.
Shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Lokaci ya yi wuce, za mu je mu ɗan huta kaɗan. Idan muka dawo za mu duba fagen siyasar da yadda fadar gwamnati ko jam'iyyar APC ko waɗansu wakilanta suka yi ƙarfin da ake ganin ko ake zargin cewa ba ma za a bari wasu 'yan adawa su shiga zaɓe aƙalla na shugaban ƙasa a Najeriya ba, sai dai abun da fadar gwamnatin ta yanke. Sai a dakace mu.
Da Don fahimtar fari da baki.
A tsarin mulki da siyasa.
Warwarar zaren abawa.
Fiɗa da li'irabi.
Yi wa kowace tufka hanci.
Karya ko kwanar mafita.
Da zazzago furicin bayani.
Na ƙaulin gaskiya.
Ba garwaita ko gamin gambizar ƙarya.
Gaskiya ziryan.
Kuma tsagwaranta a cikin shirin Idon Mikiya na kumallon safe.
Zai ke zuwa muku.
A gidajen rediyon Kano, Sokoto, Kebbi, da birnin tarayya Abuja a kowace safiya.
Vision FM, Kaduna, Gombe, Katsina
To madalla, shirin Canji Leƙa Gidan Kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Profesa Tukur Baba Muhammad, muna tsokaci akan sha'anin mulki da majalisa da yadda ta zama 'yar amshin shata gawurtatta ma, domin suna ma ajiye nasu tsari su karɓi na shugaban ƙasa. Akwai lokacin da ma a wuni ɗaya zuwa biyu za su gama dokar da ya kamata a ce an yi shekara ana bita, ana shirya, ana binta kadin kadin domin a yi abin da ya dace bisa ga ƙa'ida. Amma ina so mu duba maganar siyasar ita kanta. Shin za ka ga 'yan adawa a gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu suna da walwala fiye da gwamnatocin baya kamar ta Buhari ko ta Goodluck Ebele Jonathan, ko a'a, shi mai mulki kowannensu yana zuwa ne da nashi hikima ko dabarun tabbatar da ya laƙume zaɓe na gaba idan zai shiga wani sabon zaɓe, ga misali?
Bari fara da ce maka da gaya maka cewa a ra'ayina, lokacin shi Obasanjo, in mun dawo wannan jamhuriya, lokacin marigayi Yar'adua, lokacin Goodluck Ebele Jonathan, da kuma shi marigayi shugaban ƙasa Buhari, da kuma zuwa yanzu, duk waɗannan a zamaninsu ba wadda bayi da ‘yancin yin walwala, babu. Akwai sha'anin mulki, shirin mulki ta bada. Bari in baka misali. Kwanan nan wani gwamna ya ce in ya ji wani ya yi magana zai sa a kama shi a ɗaure. Ka san cewa ko shugaban ƙasa bayi da ikon ya sa a kama mutum a ɗaure, bayi da shi. Ina so duk wani lauya da ya karanta ya zo ya gaya mini a tsarin mulki inda aka ce shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, ko gwamna ko chairman zai sa a zo a kama ni don na yi magana. Ba su da shi. Sai dai wannan aiki ne na jami'an tsaro. In shugaban ƙasa, gwamna ko wani ya ga ban yi daidai ba, sai ya kai ƙara ƙorafi wajen su. Su kuma su zo, ba a ce su kama ni ba, su yi tambayoyi, sai sun same ni da laifi na sannan su kama. Ai ko ba sai cewa aka yi zan kama ka na ɗaure ba, zan kai ka gaban kuliya. Sashin shari'a su suke da abin nan. To har yanzu ban ji wani ya ƙalubalanci shugaban ƙasa ko ya ƙalubalanci gwamna cewa baka da hurumin ka sa a kama mutum don ya yi magana ko ya yi wani abu, baka da shi, sai dai ka kai ƙara wajen jami'an tsaro. To amma abin da muke ciki, wannan abin da tsarin mulki ne ya ce, amma mulki namu na abin nan na Najeriya, zan ce ma duk Afirka, lokacin da muke jami'a akwai rubutu, wani kasida da Ali Mazrui, Allah ji kansa, ya rubuta. Ya ce ai shi shugabancin demokradiyya a Afirka ana yi ne bisa sarauta. Shi wadda ka zaɓa ta hanyar ƙuri'a, da ya hau sarki yake mai da kansa, sarki kuma mai yanka. Ya ce ko abincin da suke ci za ka ga abinci ne na sarakuna na masha'a, inda suke shiga, inda suke zama, abin da suke yi da sauransu. Ni da kai yanzu mu ɗauki mota mu sa a hanya, tunani muke yi. So da yawa yanzu in zan je wani waje sai in ga ya fi mini na ɗauki keke NAPEP na je. Amma da ka fita za ka ga mutum ya yi layin mota kamar 40, wasu ma motocin suna cin lita 150, za ka yi tsammanin ina ne ya fito. Wato shi Ali Mazrui ya ce mu kanmu muna fifita shugabanninmu fiye da yadda ya kamata mu yi. In ka ji biliyoyin kuɗi da ake ajiyewa don gwamna da mukarrabansa, don shugaban ƙasa da fadarsa da 'yan uwansa da kowa ya ci abinci, a yi sharholiya, sai ka girgiza kai. Mun yi maganan jami'an tsaro da baya. Ai kuɗin ma da ake ajiyewa, shin suna samu? Kwanan nan fa minista ya fito ya ce cikin biliyoyi da aka bashi miliyan 30 kawai ya samu. Kwanan nan fa muka ji labari cewa ministoci fa da yawa da kuɗin aljihunsu suke tafiyar da ma'aikatunsu. Tambayan da na, to me kake yi a wajen? In ba kana tsammani ba.
Kwanan nan fa yanzu ana ciki muka samu cewa har wata ma'aikatan tarayya an mata fa na bugi an fito da shi. Ba abin, ba wani hidima da ba a mata ba, hidima na gwamnati. An sa ta kasafin kuɗi, an ba ta ofis, an ba ta ma'aikata, an ba ta komi, sai kuma aka zo aka ce mana jebu ne. Allah ya sauwaƙe. An ce abin yana gaban shari'a, don haka bari yi tsit da bakina. Kar ka zo abin. To mun koma wato kamar abin da na gaya ma, an ba su maganan ba wai suna da shi ko ba su da shi ba, suna da shi. A'a, sun ɗauka abu ɗaya ne na baka niyya ka yi abu, na baka hurumin ka yi abu. Daban ne kai kanka sai ka yunkura ka yi. Ba za ka ce na kulle ma ƙofa ba, baki na sa ki ɗin na koma gefe. In ka shiga ɗakin sai da naka, ba zan zo in buɗe maka ba. So maganar da za ka tambaye ni shine don me ba su yi?
To don me ba su yi?
To sai mu tambaye su. Shin muna so mu sani duk waɗannan da Allah ya baku, sharhin mulki ya baku, da kuma abin da mu muke so ku yi, wai shin dan me ya baku mana ne?
To ai ana ɗaure su a shari'ance. Saboda in aka Abubuwan da aka yanzu 'yan jam'iyyun siyasa da aka ce ma an ruhe takararsu ko an ƙwace musu shugabanci, ai kotu ne ta je ta yi wannan, sun yi gwagwarmaya, sun yi abin da za a yi.
Ta ya wani shari'a?
Don haka idan ɗan siyasa an ƙware shi ko ya ga an masa rashin adalci, ya je kotu, kotu ta ƙi ba shi gaskiya da yake fata ya samu, aka kawo ƙa'idoji na doka cewa wanda suka ya kawo ƙara an kada shi, to me ya makoma shi kenan? Ai ba abin da zai yi.
Wa ya yi dokan? Majalisa ta yi dokan, ita ta shuka masa wannan yan bama-bamai. Shafin shari'a ita ma da nata, ai na fara magana, to ai ka san in kana maganar shari'a sai kai dan taka tsantsan. Kaga ita ma nata na nan, wani ya yi laifi an horar da shi, wani ya yi laifi an wanke shi. So da yawa alkali zai ce ma ni abin da doka ta ce kenan. To don haka ina za a koma? Sai a koma su wadda suka yi dokan. Me yasa suka yi irin wannan dokan? Ba su da niyya ne? Ai in ka duba duk abin da ya shafi 'yan majalisar nan fa suna bin ka'idoji. Kwanan nan ɗayan su ya fito da za su fito da wani doka na cewa in an yi zaɓe shekara mai zuwa za a dawo, ba za ka tsaya shugaban majalisa ba sai ka yi kaza kaza kaza. Da yake ya shafe su, ɗayan su ya fito ya ce a'a, ba ka isa ba. Kai kanka lokacin da kai shugabancin majalisa nan baka da waɗannan abubuwan da kake so ka zayyana wa mutane. Don haka ba mu yadda ba. Amma cikin su da yawa, cikin sanatoci ina jin 109 ko mutum ɗaya ya yi magana. Amma mutum ɗayan nan da ya yi magana, ai sun koma baya suka ce eh to an ajiye wannan. Don haka shine na gaya maka, ba a hana kowa magana ba, ba a hana kowa ya faɗi abin da yake so. Amma don me ba a yi? Su da ba su yin ya kamata su zo su ba mu bayani.
Yanzu
ni talaka iri na, tsohon malamin makaranta, ina zan san wannan?
Yanzu mu ɗauki tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
Yawwa.
Ai ya je kotu a lokuta daban-daban yana ƙalubalanta waɗansu abubuwa da ake yi wa 'yan jam'iyyun adawa.
Ƙwarai.
Ai iyaka abin da zai yi kenan.
A'a, ba iyaka abin da zai iya yi ba.
To yanzu har ya je ƙasashen waje yana neman ɗauki daga Amurkawa. To a tun da su ga alama su ne 'yan sandan duniya, an yi tsoron su fiye da ake tsoron ƙasa Najeriya. Wataƙila can yake ganin cewa in su matsa lamba a yi masu 'yan adawa adalci, wataƙila zai samu biyan buƙatar.
Fiye da ma ɗan siyasa, dan shi shugaba, ni kuma ba wai ina goyon bayan sa ko na kishi, a ba ruwana da shi da wannan abin, amma dole a jinjina masa. Ai ina jin in kai tunani, ba don gwagwarmaya da yi a baya ba, watakila da mataimakin shugaban ƙasa an canza su ya fi so 10. Mataimakon soja da gwamnoni da an canza su ya fi so 10. Amma me ya faru? Tunda duk bunƙasan Obasanjo ya yi ya cire Atiku, Atiku ya ki kuma ya kasa. So kaga wannan ya naɗa ginshiki ne, dole a jinjina masa. Wallahi in ba ya ba, watakila kamar yadda aka yi a Lagos a shekara 8 an yi mataimakan gwamna ya fi so uku ne ko so huɗu. Wallahi da watakila yanzu muna da mataimakan shugaban ƙasa so 10. Don an taɓa yi, amma ai Atiku ya nuna cikin gwagwarmayansa, zuwansa kotu ya sa an naɗa wani hujja na cewa ba za ka tinkari mataimakin shugaban ƙasa ka cire shi haka kawai don kawai ka tashi ka ji baka so na yi ba. Dole mu jinjina masa kuma abubuwan da yake da sauran 'yan majalisa da suke amfani da kuma kalubalantar dokokin nan da ake yi, dole mu jinjina musu.
In ba an yi haka ba, ai shi a demokradiyya ɗin. Cewa ka ƙi yadda ka ce a'a, ga abin da ya kamata a yi.
Yanzu ka ambato majalisar nan ko hukumar da aka ce ta boge ce.
Haka.
Mai kula da neman saka jari na ƙasa da ƙasa, wadda Prince Adeyemi Adeyemi yake wa jagoranci, wanda ya ambaci Femi Gbajabiamila a matsayin wanda ya ba kuɗi don ya samu wannan mukami da sauran badakaloli dai.
Haka.
Ko dai kamar da kace Gbajabiamila ya je ya sa ƙara cewa an ɓata mai suna. Magana ita ce, ita wannan hukumar da nau'i na abubuwan da suka shafi cin hanci da rashawa, da wannan ma haɗu a cikin rukunin cin hanci da rashawa. Shin an yi shi a wata gwamnati a Najeriya a tarihi, ko kuwa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ce kawai ta yi bunƙasar cin hanci da rashawa har aka samu irin wannan badakalar ta fito a zahiri?
Wato wani lokacin fa in abin nan yayi yawa, in ɓarna ta yi yawa, har shi mai ɓarnan zai yi wa kansa ɓarna. Ban sani ba ko an yi daga baya, amma ba zan yi mamaki ba. Kuma akwai alamu. Duk badakala da ake a kamfanin mai na ƙasa, badakalar da aka yi a kamfanin ma'aikatar noma don taki da sauransu, Anchor Borrowers da aka yi lokacin Buhari, ai an yi badakala, kowa ya sani. To watakila lokacin me aka yi a babban bankin Najeriya, duk mun gani, ba abin da muka gani ba mu gani ba. To amma ban sani ba, a yau muke ganin irin wannan. Wato abin baya kama kai. Shi kansa wanda ya yi korafin, an bance kuma bai yi korafi a kan gaskiya ba, ai shi kansa bai da gaskiya. Mutum ne ka ce an tambaye ni miliyan 600, na ba da miliyan 400. Shin na ba da miliyan 400 da me nake nema? An ce fa don kunu ake riba. Ka gane ko? Ya fa wada na ba da miliyan 400 don shi kansa baya abin nan. Don haka kamar ni ina ga kamar ɓarai ne, 'yan fashi da makami sun je sun yi farauta na mutane da dukiyansu, an zo a zauna wajen rabawa ne aka samu takaddama. Wani daga cikinsu, kana so ka cuce mu, amma wallahi baka tsoron Allah. Dan ta'adda ne ya ce ma baka tsoron Allah, wanda kuka yi abin nan tare, badakala tare. Don haka akwai wannan. To irin wannan abubuwan su rinka fitowa shine nake gaya maka. Shi fa abin da ake cewa cin hanci da rashawan nan, abin fa muna kaskantar da shi ne ma fa. Ya kai mana inda ya kai mana, wato alama ne. Tunda an yi a wannan, ba za ka rantse ka ce ba a yi daga baya ba. Ai a Hausance muka ce duk ɓarawo ga sunansa, sai dai in ba a kama shi ba. Kuma wa menene, duk wata gauta ja ce, sai dai in ba yi ba. Ko shi kansa barin shugaban ƙasa marigayi Buhari, ai kafin ya bar mulki sai da ya ce to duk wanda suka yi aiki da shi fa, in an nemi kowa kar kowa ya neme shi. Me yasa ya ce haka? Watakila ya san an yi ne. Na ce watakila, ban sani ba. Wai misali, kaga na ɗaya kenan. Na biyu, mukarrabansa da aka kakkama fa, Allah ji kansa, shugaban ya je filin jirgin sama na nan Abuja, aka kaddamar da jiragen saman Najeriya. Kwanaki bai fi kwana 3 ba kafin ya bar mulki. Yanzu ina muke? Ministoci da aka kama da badakala, wasu gwamnoni da aka kama da badakala, za a ce ba a yi ba? Za mu ce an yi, amma lokacin ba mu gane ba. Amma yanzu zaune tana tashi tsaye. Mu nan talaka sai mu yi fata Allah ya daɗa tona wannan abin, Allah kuma ya sa hanya ne da za a bi na gyara ƙasa. Amma dai abin da muke gani yanzu, abin zai yi wuya. Amma ta Allah ba a cewa Allah bai zai yi ba.
Shi matsalar cin hanci da rashawa, mun taɓo ta gwargwadon hali. Shin akwai bambancin ta tsakanin gwamnatin Muhammadu Buhari ko ta Jonathan da ta shugaba mai ci a yanzu da Bola Ahmed Tinubu?
Eh.
Shin akwai yiwuwar cewa Tinubu ya fi hukunta, ya fi kyamatar masu cin hanci da rashawa fiye da gwamnatin Buhari ko ta Goodluck Ebele Jonathan?
Ni kam dai in ka tambayi ra'ayina zan ce ma to ni dai ban gani a ƙar ba. Abin da muke gani abu ne yanzu da an kai wasu abubuwa ana yi, abin da ake faɗa ba kunya ba tsoro ake yi yanzu. Da ana ɗan ragawa. To ko abin ne da aka ɗauko da baya ya yi ta bunƙasa, ya yi ta girma, har ma yanzu an fito ana yi ne haka. Ba ma tsoro, ba abin nan, ba shakka, ba wani abin nan. Ko a'a sabuwa aka naɗa mana, Abin da dai muke tare da shi shine wannan abin fa yana hana mu ci gaba, yana kashe mana gwiwa, yana sa muna shakkun duk ma mai aiki na siyasa a gwamnatance da sauransu. Ko an yi daga baya, zan ce ba wani ba abubuwan da yawa ba yau aka fara ba, ba za ka ce yau aka fara ba. Mun daɗe muna wannan shakku a nan ƙasan. Na taɓa karanta wani ɗan jarida ɗan uwanka ya rubuta, ya ce wato ai shi shiri cin hanci da rashawa ba wai a Najeriya za ka ce akwai shirin cin hanci da rashawa ba. Ya ce a'a, kuskure ne. Shi kansa shirin shine cin hanci da rashawa, ba wai yana ciki ba ne, shi ne ma ake yi. Don haka ba zan ce maka babu ba, amma kuma da yake zan yi magana haka, da yake ban kira sunan kowa ba.
A ganin ka akwai abun da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi yanzu a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa ya barranta, ya bambanta da badakalolin da aka yi zargin sun faru a gwamnatocin da ya gabata da misali?
Kwarai, yana iya cire son kai, yana iya cire kunya, yana iya cire ɓangaranci, yana iya rufe ido, kamar wannan alamun shari'a. Mutum ya rufe ido yana riƙe da takwabi, yana riƙe da mizani, ta faɗa kan duk mai laifi, a yi kan mai uwa da wabi da sauransu. Yana iya yi. Duk wannan kana tambaya na ana iya yi, ana iya yi, ana iya yi, ni kuma ina so in ce maka ba wai ana iya yi ko akwai doka ba ne, za a yi ya kamata mu tambaya. Ga dukkanin alama ba za a yi ba. A Juma'a mai albarka tun Laraba ake gani. To in ka bi hujjoji, ai shi ne shari'a, a bi hujjoji, a bi abin da aka yi a baya a gani. To mu abin da muke gani ba a ɗauki ƙudurin a yi ba. Kamar yadda na gaya ma da muka fara wannan shiri cewa kabbaran harama daban take da sallah. Wanda ya yi kabbaran harama bai yi sallah ba, ya dai yi niyya. Da kuma muna masa kyakkyawan fata da kallon alheri. To so da yawa mun je masallacin Juma'a za ga an tada, liman ya tada Allahu Akbar, wani ni na gani a gaba na an yi ya yanke sallah ya ɗauki takalma ya ruga a guje.
Za ka ji a lokuta daban-daban da shi shugaba Tinubu da muƙarrabansa suna bayyana nasarori na kawo sauye-sauye da gyara da gwamnatin ta Tinubu take yi na farfaɗo da tattalin arziki, ƙara haraji da liƙe guraren da kuɗaɗe ke zurarewa da hana mazambata mayaudara ci gaba da amfani da kafofin gwamnati wurin azurta kansu da dai sauransu. Wasu tsare-tsare ne ko abubuwa ne da suka nuna kamar gwamnatin a zahiri tana ƙyamatar cin hanci da rashawa, kuma tana da kishin ta kawo ci gaba ga al'umma, tunda har ana ganin wasu daga ƙasashen waje masu saka jari sun fara ganin ana shimfiɗa mai kyau da za su iya taron aradu da ka su zo saka jari a cikin Najeriya. Amma kuma kukan da ake a cikin ƙasar ma yana ci gaba da yin yawa. Kamar ai hanya daban-daban ake bi. Ke gwamnati kina bin hanyar da kike ganin tana kawo sauyi, kuma kina cewa ana ganin sauyin nan. Amma shi talaka bai ganin sauyin, yana fama da yunwa, rashin tsaro, rashin ingantaccen abinci, rashin ilimi mai kyau ga 'ya'yansa da dai sauran lalurori na yau da kullum. Me makomar mulki na shugaba Bola Ahmed Tinubu kenan a idon 'yan Najeriya waɗanda za su shiga zaɓe a ƙarshen shekara ga misali?
Na ɗaya dai su 'yan Najeriya, ni da kai, talaka na kullum, abin da zan ce jiki magayi. In kai tsammani rayuwarka ya samu inganci da sauransu, sai mu sani. Na biyu kuma zan baka labari, ai su waɗannan da kake cewa sun yaba yadda aka yi tattalin arziki da sauransu, mu dai ba mu gani a kar ba. Yau fa ko ashana ka saya wannan, ko kendil ka saya, akwai haraji. Sun ce ba a yi wa talaka haraji, ni kuma na ce ma talaka ko kendil ya saya, ko ashana saya, an riga an cire haraji an sa masa kuɗin nan. Mai sunan harajin VAT. Don haka ka zo ka ce min talaka baya biyan haraji, wannan zance ne. Su sannan Ummu Abaisa, kwanan nan albishirinka. Kwanan nan ita hukumar kuɗi na duniya IMF makon da ya wuce ta fito da nazarin cewa, ta fito da bayanin cewa yawan mutanen da suke cikin kunci a Najeriya ya ƙaru, zai ci gaba da ƙaruwa. Su ne fa suke yabon tsarinsa na tattalin arziki, su kuma suka fito suka ce yawan mutane da suke kuncin rayuwa ya ƙaru a Najeriya. Yanzu in ka bi ba mu da fiye da kashi 20 a cikin 100 da suke suna da wadata.
Don haka in ka neman hujja wannan ta yi ko ba ta yi ba, shine zan baka wannan asali abin nan misali biyu. Na ɗaya dai, su wanda suke cewa ga yadda ya kamata a yi, ga abin da suka ce. Sannan kuma abin da talaka ke ji na yau da kullum da sauransu. Akwai tasha da na taɓa zuwa, na ga ana mammatsa mutane, ana ɗaukan mutane uku a gaba. Na ce, "Me yasa?" Direba ya ce, "Mun yi ne don mu sauƙaƙa wa talaka. In ba haka muka yi muka matsa masa ba, in mun ba shi kuɗin mai, kuɗin motan bai zai iya biya ba. Don haka sai mu ɗan matse shi ya ji don ya samu sauƙi." To shine amsan da zan baka. Don haka in an je zaɓe, wadda ke cikin ɗaki shi na san inda ruwa ke yoyo. Da fata zai farga, da fata zai yi abin da ya kamata, da addu'a Allah ya sa in yayi ɗin a bari a karɓa yayi. Fata muke a kullum, kamar yadda na ce maka, ba mu cire fata, ba mu cire fatan alheri ga rayuwarmu, ba mu kuma rufewa mu ce ba zai yi ba, ana yi.
Da wannan bayani na Profesa Tukur Muhammad Baba muka kawo ƙarshen shirin Canji Daga Gidan Kowa da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadinsa, shugaban, wato babban jami'in yaɗa labarai na ACF, da kuma sauran abokan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa gabatar da shirin, nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu, wato sati na gaba, za mu dawo muku da wani sabon bakon. Kafin nan muke cewa mu huta lafiya.